بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Yau muna 4 ga watan Jimada Akir, hijira na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Mun dawo kan karatun Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Muna cikin babin da yake magana akan tauqirul ulama, wato girmama malamai, wal kibari da manyan mutane, wa ahlil fadli da masu falala, wa taqdimihim ala ghairihim da gabatar da su akan waɗansunsu, da ɗaga wajen zaman su da bayyana girman su da darajar su. Da muna cikin wannan babi. Wa anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibana fi salati wa yaqulu istawu wala takhtalifu wa takhtalifa qulubukum liyalini minkum ulul alhami wan nuha thumma alladhina yalunahum. Rawahu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallama liyalini huwa bi takfifin nuni wa laysa qablaha ya'un, wa ruwiya bi tashdidin nuni ma'a ya'i qablaha, wan nuha al-uqul wa ulul ahlam hum balighun, wa qila ahlul hilmi wal fadli. Wa anhu qala, wannan hadisi shi ma an samo shi daga gare shi, wato Abi Mas'udin din kenan, Uqbatu bin Amru al-Badri al-Ansari, qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kasance yamsahu manakibana fi salati, yana shafa kan kafadunmu ko yana taba kan kafadunmu a cikin sallah. Wa yaqulu, sannan yana cewa istawu wala taktalifu, ku daidaita kar ku saba, fataktalifa qulubukum, sai zuciyoyinku su saba. Liyalini minkum ulul alham, wanda zai zo kusa da ni ko wanda zai zama a bayana a cikin ku su kasance su ne wato ma'abota girma, wannuha da kuma hankali. Summa alladhina yalunahum, sannan sai kuma wanda za su biyo su bayan haka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi da ya ce liyalini, wato wanda zai zama kusa da ni, huwa bi takfufin nuni, ana karanta shi da yin takfifi manunun din, walaysa qablaha ya'un, sannan kafin nunun din babu ya'un, ba za a ce liyalini ba, sai dai a ce liyalini. Yace wa ruwiya bi tashdidin nuni, ana karanta shi da yin shadda wa ya'un din, a da yin shadda wa nunun din, ma'a ya'in qablaha, tare da ya'un kafin sa, sai a ce liyalini kenan. Yace wa nuha, abin da ake nufi da annuha kuma shine al-uqul, hankali ko masu hankula. Wa ulul alhami, abin da ake nufi da ulul alhami hum balighun, su ne balagaggu wanda suka balaga. Wakila ahlul hilmi wal fadli, aka ce ana nufin masu haƙuri da falala, su ne ulul alhami. To wannan hadisin shi ma an samo shi daga Abi Mas'udin din kenan, Uqbatu bin Amru al-Badri al-Ansari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taba kan kafadunmu yayin da za a yi sallah, yana taba kan kafadunmu. Kana yamsahu manakibana fi salati. Idan ya zo a matsayinsa na limami wanda zai jagoranci wannan sallah din, sai ya ce musu istawu wala taktalifu, wato ku daidaita, ku daidaita sahunku, kar ku saba. To a lokacin da yake cewa su daidaita sahunsu kar su saba ɗin nan, a wannan lokacin yake taɓa kan kafaɗunsu. A wannan lokacin yana cewa wannan ya matso, wannan ya matsa, ku daidaita, ku daidaita. Sannan yana cewa ku daidaita kar ku saba, fataksarifa qulubukum, sai zuciyoyinku su saba. Malamai sun yi magana da yawa a cikin nan cewa in aka ce ku daidaita kar ku saba, saboda zuciyoyinku ma za su saba, bayan kuma an riga an faɗa a wani hadisin cewa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Ne sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi daidai jikin yayi, in ta yi kyau jikin zai yi kyau shi ma, in ta ɓaci shi ma jikin shi ma zai ɓaci. To kaga a can sai ake nuna zuciya ake nema ba gangan jiki ba. Yanzu kuma an zo ana maganar cewar ku daidaita, ku daidaita gangan jikinku, kar ku saba, kar wannan yayi gaba, wannan yayi baya, kar wannan yayi ciki, wannan yayi gefe. Ku saba, in kuka saba to zuciyoyinku nan za su saba in kun saba, saboda haka ku zauna akan daidai. To bai kore wancan hadisin ba, yana nufi cewa idan gaɓoɓi suka miƙe to ita ma zuciya za ta miƙe. Idan gaɓoɓi suna biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to ita ma zuciyar za ta yi biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ita zuciya ita take karanta wa gaba ga abin da gaɓoɓin za su yi. Saboda haka sai gaɓoɓin ya kasance suna mata biyayya. Kaga yanzu misali idan aka ce a daidaita sahu, a daidaita kafada, a haɗa kafa a daidaita kafada misali, sai mutum ya ƙi ya daidaita ko ya ƙi ya saita sahunsa, to wannan abin zai fito ne daga zuciyarsa kafin ya zo ya samu wannan gaban da ta ƙi ta daidaita din. Zuciyarsa ne bata karɓa ba kafin a zo kan gabarsa. Ana sa masa ƙafa a daidaita, wato diga-digai yana ɗaukewa, to abin ya fito daga zuciyarsa ne kafin ya zo kan waɗannan gaɓoɓin. Saboda haka ita nafsu ita take fara umurtansa da aikin, ita kuma gaba sai ta bi ta aikata. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fataktalifu qulubukum, in kuna sassabawa to zuciyoyinku ma za su yi saɓani, tunda dama abin daga zuciyarku yake fitowa ya zo ya zama gashi nan a jikin gaɓoɓinku ana gani. Sannan idan ana iya tsayuwa a wajen sallah tare, kafaɗar wannan tana taɓa kafaɗan wannan, sannan ƙafar wannan tana haɗe da ƙafan wannan, to ko yaya ake ji na gaba da ƙiyayya da menene, to abun zai ɗan yi sauƙi, saboda gani ga ka muna haɗe waje guda, ga nan mun haɗu tare. Saboda haka abun zai yi sauƙi ba kamar da ba. Amma idan ya zama a wajen sallan ma na ja sahuna ko na ja iya inda zan tsaya, kai ma ka ja iya inda zaka tsaya, to kaga wannan wato rugugin masifa da gaba da fitinar da ake yi din sai ma dai ya karu, ba ma raguwa zai yi ba. Amma duk yadda mutum yake ji daga nafsunsa abin da yake fito masa, in ya zo yin sallah ɗin nan, in ya haɗa sahun nan zai ɗan ji sauƙi yanzu, ya gane cewa shi ba komai ba ne, da shi da wancan da wannan duk an zama ɗaya yanzu, gashi an haɗu ma waje guda. To nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liyalini minkum ulul alhami, wanda za su zama a bayana, wanda shine muhallin shahid ɗin karatun mu, wanda za su zama a bayana su ne wato manya balagaggu a cikinku, su ne za su zama a sahun bayana, wanda za su zama daidai da ni. Ya ce wanda suka kasance manya wannuha kuma masu hankali, su ne za su tsaya a bayana. Da kaga nan musulunci yana karantar da kai cewa idan liman ya zo ya tsaya zai ja mutane sallah, to ya zama wanda suke bayansa Ulul alhami wan nuha ne, ma'abota girma ne da hankali, su ne ake so su zama a sahun farko a bayan liman, ba waɗansunsu ba. Kuma ya kasance a yadda ake yi dai a masallatanmu, a tiƙan masallatai za ga haka ake yi. Daman manyan mutane su ne a sahun farko, ba kowane shirgi ne zai zo ya shiga sahun farkon nan ya tsaya ba. Saboda me? Saboda ba a san me zai faru da limamin ba. Ko idan liman yana sallan nan, waɗanda suke bayansa ba su san sallan ba, babu hankali, babu tunani a tare da su misali, to kaga ba abin da ba zai faru ba. Amma idan ya sa manyan mutane masu hankali a bayansa, ya san duk abin da ya faru zai jawo, duk wanda ya ja ya maye shi, zai maye shi ba tare da wani damuwa ba, sai istiklafin sa zai maye shi ya wuce ba tare da wata matsala ba. Amma wani mutum da ƙaramar rigarsa ko da wani wandonsa marar dalili, wata ma ba yadda yake, sai zo ya tsaya saitin liman ko daidai liman, sai matsala ta samu liman, sai liman ya jawo shi, kaga babu kamala, babu kamala a ciki. Ko kuma a'a, idan liman din ya ɓata sallar, shi ba zai iya gane ma a'a ya ɓata ba, a ya ɓata bai ɓata ba. Ko kuma liman din in ya buƙaci a buɗa masa, yana karatu, karatun ya ɗauke, ana neman wanda zai gaya masa ya ci gaba, ko dai wata matsala. To idan mutumin ba kamilalle ba ne, ba nitsatse ba ne, ya zama kuma shine a gaba, kaga ba za a samu abu yadda ake so ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu hankali manya su ne a bayana, su ne a sahun farko, su za su fara tsayawa a sahun farko. Sannan sun malladina yalunahum, sai wanda ba su kai su ba, wato yara kenan, yara ƙanana da kuma waɗanda ba su kai waɗannan girma a shekare da ilmance ba, su kuma sai su tsaya a baya. To kaga nan haka ake yi, idan an zo haka ya kamata a yi. Saboda haka ba za a ɗauko yaro ɗan ƙarami a sashi a sahun gaba daidai saitin liman ba in ana sallah ba, ba za a sa yaro ɗan ƙarami ba. Sannan kuma idan mutum ya tabbata cewar ga su wane su wane sun fi ni sanin addini, sun fi ni iya shi, to ya gabatar da su su zo gaba, sahun gaba, shi ya ɗan koma gefe, saboda tsoron me zai je ya dawo, kar a je liman ya jawo ka, kai kuma abun ba yadda yake. To kaga in ya ja ka abu ba yadda yake, kaga zaka samu mutane cikin fitina kenan. To an fi so dai masu hankali, masu nutsuwa ya zama su ne a gaba. Ana gabatar da manyan mutane a wajen ibada. Ƙarshen hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ake so a gabatar, masu hankali. Ba mutum yana nan wani gashi ga kamarsa, kaza akwai wanda shi ba mahaukaci ba ne ko ba mai hankali ba ne, ya raba biyu. Irin sai suka tsaya bayan liman, kaga akwai matsala in wani abu ya faru. To saboda haka yadda ake wannan tsarin nan da ake yi a masallatan mu, tsofan masallatan nan, tsari ne na musulunci. A saka manyan mutane a sahun gaba masu hankali, sannan wanda ba su kai su hankali ba sai su biyo su a baya. Haka ake so ana yi. Shine Imam Nawawi ya ce abin da ake nufi da annuha shine al-uqul, masu hankali. Ulul arhami kuma su ne wanda suka balaga, bayan balagan kuma suka san ilimin addini, suka san me suke ciki. Saboda haka a nan ko ka zama babba mai shekaru, idan ka san baka san kan harkar ba, baka san yadda abin yake da kyau ba, to ba kai ake buƙata a kusa da liman ba. An fi son wanda lallai duk abin da ya samu liman, to shi zai iya ba wa limamin gudumawa, ko ya kalifance shi, ko kuma ya gyara masa idan na gyara ne. Wani Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam liyalini minkum ulul alhami wan nuha thumma alladhina yalunahum salasan wa iyyakum wa hayshatil aswaq, rawahu Muslim. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah kara masa yadda, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da Allah tabbata a gare shi ya ce liyalini minkum ulul arhami wan nuha, wanda za su zama a kusa da ni a bayana su ne wato masu shekaru sannan masu hankali, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su salasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka sau uku, yana gaya musu liyalini minkum ulul arhami wan nuha summa alladhina yalunahum, sai da ya maimaita wanda za su kasance a bayana ya zama manya masu hankali, manya masu hankali a bayana, sai da ya faɗa musu sau uku. Sannan wa iyyakum wa haishatil aswaqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina hana ku Wa haishatil aswaqi, da yin wato shuɗanya maganganu da jayayya da ɗaga sauti irin yadda ake a cikin kasuwanni. To nan wannan hadisin shi ma ya riga ya yi kama da hadisin baya. Duk ana magana ne akan a girma, masu girma wanda za a ba su girma, tun da za babin yana magana a girmama malamai da sannan kuma masu girma. Da za shiga wajen kibar ɗin kenan, mutane masu girma da aka ce a girmama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya faɗa sau uku cewa wanda zai kasance a baya, wanda za su kasance a bayana, ya kasance manya ne, masu hankali ne, sai wanda ba su kai su ba. To kaga a tsare haka ya kamata ya zama sahun sallah, ya haka ya kamata a yi shi. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana mana hani da hashiyatul aswaqi, wato hayaniya da cuɗanya maganganu irin yadda ake a kasuwa. Dalilin da yasa aka wannan magana, wani zai zo masallaci sallah, ana ganin sa babba ne da girman sa, ko saboda haka za a gabatar da shi ma wataƙila sahun gaba a ce ya tsaya, amma shi tunaninsa, nazarinsa baya kan wannan abin da ake yi. Sannan kuma har ya shigo yana surutu da na gefensa, saboda su manya ne, sai suna taɗi, suna taɗi, suna jayayya, suna musu. Da haka za su shigo cikin masallacin, da haka za su zo sahun gaban, da haka dama an riga an bar musu fili nan, ai manya ne suke tsayuwa, sun zo sun tsaya a wajen. To lokacin har a idar da sallah hankalin su ba zai dawo ba. To wani gyara za su yi a cikin sallah? Kaga za a samu damuwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana hana ku da daga sauti da cuɗanya maganganu da musu da fitintinu irin wanda ake yi. Ka zo masallaci kaman ka zo kasuwa, kana ta ihu, kana ta surutu, kana waye ne, kuma a hakan ka zo ka shiga sauri. To ba a son mutum ya zama haka. In irin wannan mutumin ne, to gaskiya ba za a gabatar da shi a gaba ba, sai a bar shi ya zauna a bayansa kawai, ya je ya ta abin da aka hana shi. Ai an hana shi haka. An fi so in ka zo masallaci ka nitsu, ka saurara, ka yi abin da ya kawo ka. Yanzu irin nutsuwar mu ta yanzu kan ka nitsu ma ya ka kare, balle kuma baka nitsu ba. Kana nitsin ma yanzu a cikin matsala kake, dan ba kowa ba ne hankalin sa yake dawowa inda ake yin abin da ake yi. Ana sallar amma dai hankulan suna wani waje. Kuma an ce masu hankali ko a tsaida masu hankali a baya manya. To hankali ko ya riga ya tafi wani wajensa, ya tafi yawo can. To kaga shi yasa ake so in a shiri masalla kafin a zo, saboda kar ka zo da aishatul aswaqi, kar ka zo da wannan hayaniyar. Ka fito a cikin kasuwa, ai yanzu abu naira kaza ne, kaza kaza, kuna musu da wani, kana waye, ka zo ka kabbara. To har ka idar kana cikin wannan hayaniyar ne, ba za ka dawo ba. Har ka idar a cikin wannan hayaniyar kake. Yasa ake so ka zo ka kafin malamin din ya zo, ka zo ka dan jira saboda dan hayyacinka ya dan dawo kan abin da za a yi. Kuma kai babba ne da girman ka, a baka wannan girman naka, a gabatar da kai akan wanda bai kai ka ba. Wa nabi Yahaya wakila Abi Muhammad Sa'al bin Abi Hasmata bi fathi al-ha'i al-muhmala wa iskan as-sa'il al-musalsala al-Ansari radiyallahu anhu qala in talaqa Abdullah bin Sahl wa Muhayyisatu bin Mas'ud ila Khaybar wa hiya yawma idhin sulhun fatafarraqa فأتى محيصة إلى عبد الله بن سهل وهو يتحشق في دمه قتيلا فدفنه. ثم قدم المدينة فانطلق عبد الرحمن بن سهل ومحيصة وهويصة ابن مسعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فذهب عبد الرحمن يتكلم فقال كبر كبر, وهو أحدث القوم فسكت. فتكلم فقال أتهلفون وتستحقون قاتلكم, وذكر تمام الحديث. متفق عليه. وقوله صلى الله عليه وسلم كبر كبر معناه يتكلم الأكبر. Wani Abi Yahaya, wannan hadisin an samu shi daga baban Yahaya. Wakila an ce Abi Muhammad, sunansa shine baban Muhammad, Sahal bin Abi Hasmata, Sahal dan Abi Hasmata, bi fathil ha'i, ana karanta hasmata din da yin fataha wa ha'un din almuhmala mara ɗigo, wa iskanu sa'i almusalsala, sannan ana yin dauri wa sa'un din mai dauri a ce Hathmata al-Ansari, ba Ansari, radiyallahu anhu, Allah ya jira shi, kala ya ce in talaqa Abdullahi ibn Sahal, Abdullahi dan Sahalin sun tafi, wa Muhayyisatu bin Mas'udin, da Muhayyisatu dan Mas'udin, ila Khaybar, sun tafi garin Khaybara. Wa hiya yawma idhin sulhun, sannan wannan garin a lokacin yana cikin sulhu, an yi sulhu tsakanin mutanen garin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fatafarraqa, sai suka rabu, wannan ya kama hanyarsa, wannan ya kama hanyarsa a cikin garin. Fa ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Salim, sai Muhayyisatu ya zo wajen Abdullahi dan Sahal, wa huwa yatahashshatu fi damihi, sai ya same shi yana jujjuyawa a cikin jinin sa, katila, an kashe shi. Fadafanahu, sai ya bisne shi. Summa qadima al-madinata, sannan sai ya tafi garin Madina. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahal, sai suka tafi tare da Abdurrahman dan Sahal, wa Muhayyisatu, da Muhayyisatu, wa Huwayisatu, da kuma Huwayisatu, ibna Mas'ud, ƴaƴan Mas'ud, ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka tafi wajen Annabi ya ta subata gare shi. Fa zaba Abdurrahman ya takallam, sai Abdurrahman ya fara magana. Shi Abdurrahman shi ya fara magana. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, babba babba ne, babba a cikin tukuna, babba wanda yafi girma ya fara yin magana. Wa huwa adatul qawm, shi kuma Abdurrahman shine wato mafi ƙarancin shekaru a cikin mutanen. Fasakata, sai ya shiru. Fatakallama, sai suka yi magana su sauran kenan, Muhayyisatu da Huwayisatu sai suka yi magana. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu atahalifuna, shin za ku rantse, wa tastahiquna qatilakum, sai ku cancanci wato wanda aka kashe muku. Wa zakar tamam alhadis, sai ya ambaci sauran cikon hadisin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka haɗu akan wannan hadisi. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam sabbata a gare shi, kabbir kabbir, wato babba babba yayi magana, ma'ana ya takallamu akbar, yana nufi mafi girma a cikin ku yayi magana. To wannan hadisin duk da kasan an faɗi hadisi, to kamar shi Imam Nawawi yana ɗauko abin da ya shafi ba sunan da yayi wa babi ne, sai ya ɗauko maganar da ta shafi wannan sunan babin nasa, ba maganar sauran abin da yake cikin hadisin ba. Za ka samu hukunce-hukunce da yawa a cikin hadisi, to amma idan ya kawo shi, to inda ya shafi abin da ya gina babinsa, to a kansa yake so ka mai da hankali ka gane abin da ya sa ya kawo maka hadisi kenan, ba wai sauran maganganun da suke ciki ba. To amma dai a taƙaice wannan hadisi an samo shi daga baban Yahaya, shine Muhammad dan Sahal, ya ce Abdullahi ibn Sahal da shi da Muhayyisatu dan Mas'ud sun tafi zuwa garin Kaibara. Kaibara wani waje ne, gari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara a kansu. Bayan ya yi nasara a kansu, aka yi sulhu da su daga ƙarshe. To lokacin suna kan wannan sulhu ɗin, cewar suna nan suna zaune akan sulhu. Da suna zaune haka, to da Abdullahi bin Salim da shi da Muhayyisatu suka je garin, sai suka rabu, kowa ya kama hanyarsa. To bayan irin bari ne nan kai nan ɗin nan daga baya za mu haɗu nan. Kawai shi Muhayyisatu yana zuwa sai ya samu Abdullahi bin Salim a cikin jini dama dama, mutanen garin sun kashe shi. Bayan kuma an riga an yi sulhu, yanzu ba maganan wani ya taɓa wani. Sai zo same shi a cikin jini, sun kashe shi. Sai ya bisne shi, sai ya taho garin Madina. Da ya taho, sai ya same shi a cikin jini sun kashe shi, sai masa ya masa strike ne, binne shi, sai ya taho. Da ya taho garin Madina, sai ya zama Abdurrahman bin Sal, akwai ɗan shi a shi wannan mutum, shi Abdullahi bin Salim ɗin da aka kashe, ɗansa Abdurrahman, sai ya zama da shi da Muhayyisatun da Huwayisatu, su uku kenan. Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna magana akan an kashe ɗan uwansu. Shi dai Abdurrahman babansa aka yi, su kuma shi kuma Huwayisatu Dan wato dan baffansa ne, dan baffansa ne aka kashe shi, wanda daman tare suka tafi tare. Da suka je aka kashe shi suka dawo, suka zo za su kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka su da shi da dan uwansa shi Muhayyisatu da Huwayyisatu, waɗannan ƴaƴan Mas'udin ne. Abin da ya haɗa su da Abdullahi bin Sahalin, shi Abdullahi dan Sahal din dan baffan su ne, shine abin da ya haɗa su da kuma ɗansa Abdurrahman bin Sahal. Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kawo ƙara. Kaga wanda aka kashe masa mahaifi ai shine da magana ko fiye da kowa, haka ake tsammani shi zai magana fiye da kowa. Da suka zo sai shi Abdurrahman ya kama magana, ai ga abin da ya faru, gashi gashi gashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, wanda ya fi shekaru a cikin ku, wanda ya fi girma shi ne zai fara, shi ya fara magana. Kuma shi a hadisul qaum shi shine mafi karanci a cikin mutanen, shine ƙarami. Kashi dai ya shi yafi kusa da jinin, saboda shi zai gaji wannan mutumin, amma sauran mutanen nan babu gado ma tsakanin su da shi. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yafi girma a cikin ku yayi magana. Sai ya shiru. Shi Abdurrahman sai ya shiru. Sai su biyu suka yi magana, Muhayyisatu da Huwayisatu. A wata ruwaya malamai suka ce shi Huwayisatu ma shi ya fi Muhayyisatu, saboda haka shi ya ci gaba da magana. Shi ba ma da shi aka yi tafiyar ba, amma tunda sun zo tare da wa da ƙani ne, to wan shi ya fara magana kafin ƙanin da aka tafiyar da shi, balle kuma ɗan mutumin, saboda wannan maganar girma din, saboda ulul alhami ne wan nuha. Idan kana da shekaru da girma da hankali, maganar da za ka yi ba shi wannan ƙaramin zai yi ba. Sannan wasu suka ce saboda ma ai wannan jinin ya taɓa shi, saboda haka yanzu yana cikin jin zafi fiye da kima, ba zai yi magana maganganu na nutsuwa ba. Sai a samu wanda ya fi shi nutsuwa da hankali da sanin ya kamata ya yi magana kafin shi ya yi. Saboda haka sai waɗannan mutum biyu suka yi magana. Bayan sun yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ma ka yi. Kaga an gabatar da manya, su suka fara magana tukunna, sai aka ce masa to kai ma ka yi, kai da jinin ya shafe ka. Saboda dole maganar su ba za ta zama daidai da nasa ba. Yanzu idan misali aka zo aka kashe mutum, aka kashe uban wani alal misali, ɗansa, ƙaramin ɗansa, sai aka ce ana so ya yi bayani, me kake tsammani? Aji zai yi kamar ya ɗauki takobin ya coka wanda ya kashe mahaifin nasa. Amma idan akwai babban su a cikin tafiyar, ko akwai wani babba a anguwan, bayanin da wannan dattijon zai yi ba shi waɗannan yaran za su yi ba. Kuma duk bayani iri ɗaya ne, kisa ne a riga an yi gashi, amma yadda maganar za ta fito a nan ba haka za ta fito a can ba. Da saboda haka ana duba wato girma da hankali da shekaru a cikin abubuwa da yawa. Kisa ne sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu to babba manyan su yi magana tukunna kafin kai. To wannan shine muhallin shahidin hadisi, a gane cewa ana girmama babban mutum a cikin komai. Ga dai mutum an kashe masa mahaifi, amma tunda ya zo da manya, to manyan su za su fara magana, su faɗi, su ba da bayanin ya aka yi aka kashe shi kafin shi wanda haƙƙinsa ne, jininsa ne ma ya yi magana. Saboda musulunci ya gwada maka ana girmama manya. Babban bai san me aka yi ma za ka je ka masa bayani, kuma in an zo sai ya zama shi zai fara magana kafin ka yi. Amma yanzu mun zo wani zamani, babba ya zama ba babba ba, an rena shi. Ka san ya girme ka, ya fi ka hankali da tunani da abin da ya kamata, amma in aka zo waje aka ce za a yi magana, sai ka karɓe. In yana ƙoƙarin zai magana ma sai ka karɓe magana. Kuma dole maganganunka ba za su zama daidai da nasa ba, saboda shi akwai shekaru, akwai hankali, akwai nutsuwa, akwai yau da gobe ko a cikinsa, wanda kai wannan bai same ka ba. Da saboda haka ka girmama manya, ka girmama mutum da babba ne, ka girmama shi. Haka musulunci ya tsara. To bayan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atahalifuna wa tastahiquna qatilakum, shin za ku yi rantsuwa? A wani wajen an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi rantsuwa 50 akan yadda aka yi aka kashe mutumin. In suka yi, sai a tabbatar da wanda ya musu wannan kisa din. To shine sai bai kawo sauran hadisin ba, sai ce sai aka ambaci sauran hadisi.
Aka kawo ƙarshen sauran hadisin. Kaga muhallin shahid dai shine ka girmama babba. Babba duk inda yake ana girmama shi, ana bashi girman sa. Shi kuma babba shi ma ya ji ƙarami, ya ji kan ƙarami, ba ya rena ƙaramin ba shi ma, wato ya kaskanta shi da yawa, a'a, ya girmama shi, shi ma kana bashi girma yana baka girma. Shine a tsarin da musulunci yayi. Ka ba babba girman sa, shi kuma babba ya ji ƙarami, ya ji kan ƙarami na ƙasa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to babba babba a cikin ku yi magana kafin ku saura kuma ku yi magana. Wato ma'anarsa wanda ya fi shekaru shi ake so ya gabatar da zance a cikin komai in za a yi, saboda a bashi wannan girman nasa. Da wannan shine hadisan da ya kawo da suke magana akan girmama manya. Kaga an yi magana cewar ko a sahun sallah ne manyan ake so a fara girmamawa, sannan a cikin magana ma an fi so a fara girmama manya. In an zo za a yi magana to su ne kamata a fara ba su dama. Sannan yanzu za a faɗi kuma wasu masu falala wanda Allah ya bashi wata falala ta haddan Qur'ani ne, ta sanin addini ne, ta karatun ilimin addini ne da sauransu, to shi ma ana so a girmama shi, a bashi nashi falalan. Waɗannan su ne hadisan da za mu shiga insha Allah. Abin da muka ta daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama dukan kunci da wahala Allah ya yi mana. Allah ka mana alheri duniyar mu da lahirar mu, da abin da ya zama alheri ga musulmi Allah tabbatar mana da shi, da abin da ya zama sharri Allah ya yi mana shi. Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.